To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake saduwa cikin wani sabon tattaunawa wannan shafi nawa. Kuma kamar yadda kuka sani a kullum, sunana Nazir Maji ne. Kuma kamar yadda muka saba dai, zamu fara tattaunawa daga nan cikin gida Najeriya ne. Duba da cewa halin yanzu dai akwai rahotanni da suke fitowa wanda aka bayyana cewa tsohon mai horar da yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Golden Eagles kenan kasa da shekara 17, Emmanuel Amunike, ya bayyana cewa aiki da suka tukuru shine ba da dama suka fito da shahararrun yan wasa wa Najeriya a halin yanzu kanana irin su Samuel Chukwueze, Victor Osimhen da ma dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolfsburg, wato Nwakali, Kelechi Nwakali kenan, wanda akan yi ba da dama a wancan lokaci. Ce aiki da suka yi tukuru shine ba da dama, kuma yana ganin cewa nan ba daɗewa ba waɗannan 'yan wasa dai irin su da ma makamantansu duk su ne za su taimaka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles a bangarori da dama domin ganin ta ci nasara. Tabbas da muka duba da irin yanayin da 'yan wasa su Samuel Chukwueze, Victor Osimhen da ma dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolfsburg din, wato Kelechi Nwakali, suke taka wasa a halin yanzu, tabbas akwai ci gaba a ƙwallon su, kuma akwai yiwuwar in har suka ci gaba haka, to tabbas za su zo su taimaka wa Najeriya ta bangarori da dama wajen ganin an kawo ci gaba a ɓangaren ƙwallon kafa a nan gida Najeriya wajen taka wasa wai ta uwar ƙungiya ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles. To a halin yanzu dai Victor Osimhen, kamar yadda rahotanni suka bayyana, an ce ya riga koma tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Napoli kenan domin ganin ya koma wannan ƙungiya, inda kamar yadda kuka sani dai a baya dan wasan ya ziyarci birnin Naples domin ya tattauna da mai horar da ƙungiyar ta wato Napoli, Gennaro Gattuso, da ma shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, wato de Aurelio De Laurentiis kenan, domin ya ganin yadda za a koma wannan ƙungiya. Duba dai da cewa a bayan an samu cece kuce, amma sai dai dan wasan ya canza jami'i, inda halin yanzu an tabbatar da cewa ya riga da ya koma yarjejeniya da wannan ƙungiya, kuma ana sa rai nan ba daɗewa ba dan wasan zai cimma yarjejeniya da wannan ƙungiya, kuma zai ranta banu akan kontragin sa domin ya ci gaba da taka wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli kenan a can ƙasar Italiya. In muka tsallake wannan bayani ko muka leƙa nahiyar Turai a daidai wannan lokaci dai a halin yanzu, duk da cewa an karkare kakar wasa a wato duk da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool kai ta lashe gasar cin kofin Premier ƙasar Ingila, amma sai dai har ya zuwa yanzu ana ci gaba da cece kuce akan kungiyoyi huɗu da za su ci samu nasarar shiga gasar ajin Premier ƙasar Ingila, inda dai ajiye ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea nasara da ta samu ya ba ta dama ta makale a mataki na uku, inda ita ko Manchester United da ita ake tunanin za ta makale a wannan mataki, amma sai dai canjar da ta yi 2-2 tsakanin ta da Southampton kenan ya ba da dama ita Chelsea ta sake koma wannan mataki, inda United ta ci gaba da zama a matakin ta na biyar. United dai za ta ziyarci ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Crystal Palace a filin wasa na Selhurst Park a gobe Alhamis, inda ita ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City a yau tana tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United, wanda in har ta yi nasara fa, to tabbas United za ta ci gaba da zama a matakin ta na biyar ne in har ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Crystal Palace din kenan a gobe Alhamis. A halin yanzu dai ƙungiyar ta United ana ganin har ya zuwa yanzu tana da dama, duba da cewa makin da ke tsakaninta da Chelsea da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City dan kaɗan ne. Hakan ya sa mutane da dama suke ganin cewa tabbas United din akwai yiwuwar za ta iya samun shiga cikin waɗannan jerin kungiyoyi guda huɗu, duba da cewa an ɗaga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City dakatarwa da aka mata na shiga gasar cin kofin zakarun Turai, inda aka daga wannan dakatarwa kuma aka bayyana cewa City za ta ci gaba da taka wasa kamar yadda aka saba, a maimakon kuma taronta da aka ci na euro miliyan 30, a halin yanzu an mayar da shi euro miliyan 10, wanda in har ta biya wannan kuɗi, tabbas a kakar wasa mai kama ba abin da zai hana Manchester City din ci gaba da taka wasa a gasar cin kofin zakarun Turai, wanda wannan ya zo a matsayin wani babban ci gaba ne wannan ƙungiya. Amma sai dai wato masu horarwa da dama a gasar Premier ƙasar Ingila wanda suka hada da Jose Mourinho, Jurgen Klopp da ma Mikel Arteta duk sun yi kakkausar suka akan wannan al'amari na cewa tabbas wannan yayi hukunci da aka yanke ƙwallon kafa aka yi wa, inda ya ce tabbas har yanzu akwai wato kurakurai a ƙwallon kafa da ya zuwa yanzu. Shi ma kansa shugaban hukumar La Liga ta ƙasar Spaniya, Javier Tebas, da ya bayyana rashin jin daɗin sa, inda ya ce tabbas akwai kurakurai a ƙwallon kafa har zuwa yanzu, inda ya ce bai kamata a ce an ɗaga wannan dakatarwa da aka yi Manchester City din ba, duba da cewa akwai kungiyoyi masu kare doka da gangan, inda ya nuna da cewa bai kamata ana irin haka ba a ƙwallon kafa. Amma sai dai shi Pep Guardiola ya bayyana jin daɗin sa ne, inda ya ce duk wanda zai wato ya zagi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a baya kan wannan al'amari, ya kamata halin yanzu ya bata haƙuri ne, inda yake shi karan kansa Javier Tebas din akwai kyashi a ransa ne, hakan yasa ya bayyana rashin jin daɗin sa akan wannan al'amari. To halin yanzu dai zamu leƙa gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ne, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid maki 2 ne kacal tsakaninta da kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, inda ake sa rai in har Madrid din ta yi nasara a gobe a wasa da za ta fafata, to tabbasa wannan gasa fa ya zama nata, inda a karo na farko bayan shekaru guda kusan 2 kenan Real Madrid din ta samu nasarar lashe wannan gasa tun shekara ta 2016 da ta lashe a ƙarƙashin horarwar Zinedine Zidane, wanda hakan yasa ake ganin tabbas wannan wani babban nasara ne mai horarwa Zinedine Zidane din baya da ya tafi ya dawo, inda ya sake samun nasarar lashe wannan gasa da ita karan kanta ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid din kenan. Halin yanzu kuwa an muka tsallake wannan gasa na La Ligar ƙasar Spaniya. Za mu leƙa gasar Serie A ne ta ƙasar Italiya, inda ake ci gaba da taka wasa a wannan ɓangare ma dan wasa Cristiano Ronaldo tare da Juventus suna ci gaba da yunkurin su ne wajen ganin sun lashe wannan gasa, inda a yau akwai yiwuwar Cristiano Ronaldo zai iya kafa tarihi in har ya samu nasarar zira ƙwallo ƙungiyar ta Juventus a wasa da za su fafata tsakanin ta da Sassuolo, inda zai zama ɗan wasa na farko da ya zira sama da kwallaye 50 a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, gasar Premier ta ƙasar Ingila, kuma da gasar Serie A ta ƙasar Italiya kenan a yau. Kamar yadda aka sani ne, Ronaldo ɗan wasa ne wanda ba gasa da bai zaga ba a cikin manya-manyan gasanni, inda ya fafata a ƙasar Ingila, Spaniya da ma ƙasar Italy, inda yake fafata a halin yanzu. To tabbas wannan zai zama wani sabon nasara ne wa ɗan wasa Cristiano Ronaldo a ɓangaren sa na taka wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus da ma sauran kungiyoyi da ya taka wasa. Wato Juventus inda ya za ta tunkari Sassuolo ne, inda in har ta samu nasara ana ganin shi ma zai bata dama ne ta ɗauki wani wato gagarumin wato taku kenan wajen ganin ta lashe wannan gasa na wato Serie A na ƙasar Italiya kenan. A kasuwar cinikayyar 'yan wasa kuwa, har ya zuwa yanzu dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea an bayyana cewa tana ci gaba da yunkurin karbo wato Kai Havertz ne na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen domin ya zo ci gaba da taka mata wasa a kakar wasa mai kamawa, inda Frank Lampard din da ya zuwa yanzu an bayyana cewa zai iya duk abin da zai yi a kakar sai da saura mai zuwa ya ga ya kawo ci gaba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a ɓangaren ta domin ta samu nasarori a bangarori da dama. A halin yanzu ko a can ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester United, an bayyana cewa United din da za ta koma kasuwa ne, inda za ta yi yunkurin ɗauko ɗan wasan baya wanda ana ganin Nathan Ake, Tyrone Mings na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley, ko kuma dai ɗaya daga cikin wato Kalidou Koulibaly ko kuma Nathan Ake ɗin, ƙungiyar ta United za ta karɓo shi domin ya zo ci gaba da taimaka mata a ɓangaren tsaron baya. Har ila yau da ƙarshe ko kafin mu karkare tattaunawar namu a yau, za mu leƙa rahotanni da suke fitowa daga Real Madrid ne akan ɗan wasan ta na gaba, wato Gareth Bale, wanda ake ganin zai fice daga ƙungiyar ta Real Madrid da zaran an karkare kakar wasa da muke ciki, inda tun bayan dawowa da aka yi wato Gareth Bale dai wasa ɗaya kusan ya fafata wa Real Madrid din, duba da cewa ɗan wasan baya cikin jerin yan wasa da shi wato mai horarwa Zinedine Zidane yake buƙata halin yanzu. An bayyana cewa da zaran an buɗe kasuwan saye da sayarwa yan wasa, wato wannan ɗan wasa zai fice daga Real Madrid din, inda ake ganin watakila wata babbar ƙungiya za ta iya kawo zawarci mai tsoka wannan ɗan wasa domin ya fice kuma ƙungiyar tata. A gasar Premier ƙasar Ingila ma a halin yanzu an tabbatar da cewa ranar 27 ga watan Yulin shekara ta 2020 da muke ciki, ranar ne za a buɗe kasuwar cinikayyar 'yan wasa, inda za a shafe makonni 10 ana cinikayyar 'yan wasa, inda daga nan kuwa za a rufe wannan kasuwa domin a tunkari sabon kakar wasa mai kamawa. Kuma a daidai wannan lokaci na kawo ƙarshen wannan tattaunawa, ni ne naku na Zijjar Maji nake ci gaba da shawartar ku da ku ci gaba da subscribing kuma kuna bibiyan wannan channel domin ku ci gaba da karɓan bayanai akan ƙwallon kafa daga lokaci zuwa lokaci. Nake cewa sai an jima.